Lale marhabin izuwa tashar North Media 24 da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su.
Jam'iyyar PDP ta ɓullo da sabon salo. Malaman Musulunci sun gudanar da addu'a cikin ruwa kan zaɓen 2023. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha North Media 24. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labarun. Jam'iyyar PDP reshen jihar Ogun ta koma ga Allah a yayin da ake shirin fara kamfen. Da gabatowar zaɓen 2023, an gano malaman Musulunci da fastoci suna roƙon Allah don ya yi musu alfarma a yayin da ruwan sama ke ta bugunsu. Musamman aka shirya taron don neman nasarar jam'iyyar babban zaɓe mai zuwa tare da rabuwa da jam'iyyar da take mulki a yanzu. Jam'iyyar People Democratic Party (PDP) a jihar Ogun ta miƙa lamuranta ga Rabbana, inda ta tashi tsaye da addu'o'i kan babban zaɓe mai zuwa na shekara ta 2023. Taron addu'ar ya gudana ne a tsakiyar sakatariyar PDP wanda ke kusa da ofishin gwamna Dapo Abiodun. Jaridar Premium Times ta rawaito a wajen taron mabiyan jam'iyya da malaman addinai suka yi biris da ruwan da ke dukansu, su dai sun miƙa lamuransu ga Ubangiji, suna ta addu'a, suna ƙoƙarin neman goyon bayan Ubangiji. Jama'ar waɗanda suka gudanar da addu'o'in musamman don nasarar jam'iyyar a zaɓen sun kuma yi addu'o'in neman rabuwa da jam'iyyar da take mulki a ƙasa yanzu. Da take jawabi ga manema labarai a gefen taron, shugabar mata ta jihar Remilekun Olusoji ta ce wannan ya zama dole ga duk ɗan wannan jiha da ya tashi ya miƙe tsaye saboda a yi addu'a wannan zaɓe da zai zo a samu nasara kuma a yi lafiya a gama lafiya. To jama'a, duka-duka na muka kawo ƙarshen wannan labarai namu, sai wani lokacin in Allah ya kai muku. Kasance da North Media 24, ku yi mana subscribing kuma ku danna mana alamun ƙararrawa idan wannan ne lokaci ne na farko da ka ziyarci wannan tasha.